Kullum burin shi ya kawo ci gaba da tsaro a yankin ƙaramar hukumar mu. Sannan shi ma mai girma gwamna baya iya bacci komin dare, burin Dr. Dikko Umar Radda ya ga Katsina ta ci gaba. Kuma alhamdulillah, Katsina an samu ayyuka na alkhairi. Gwamna ya bada, ya kula da lafiya, an inganta asibitoci, gwamna ya bada magunguna, gwamna ya kiwo, ya taimaka wa harkar noma da kiwo, sannan yana ƙoƙari akan kawar da kidnapping da ta'addanci a jihar Katsina. To wannan abin da zamu faɗa, addu'a da zan yi mai wannan shekara ɗaya da ya yi, Allah ya taimake mu bayan ya gama wannan huɗun ya ƙara yin wata huɗu domin ya seta mana jihar Katsina.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
A yau ina miƙa godiyata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya ƙaddara Dr. Dikko Umar Radda a matsayin zaɓaɓɓen gwamnan jihar Katsina. A yau Dr. Dikko Umar Radda yake cika shekara ɗaya a kan karagar mulki ta jihar Katsina, wadda ya shimfiɗa mana aiki na alkhairi, wanda nake da tabbacin al'umma duk wanda ya ji wannan labarin abin da gwamna ya yi zai sa wa gwamnatin Dr. Dikko Umar Radda albarka a wannan shekara ɗaya.
Amma wasu na ganin cewar duk ayyukan da ake gani a jihar Katsina na tsohuwar gwamnati ne, shi har yanzu ba a ga wani ci gaba da ya kawo ba a nan jihar Katsina.
Ai Dr. Dikko Umar Radda shine mako ya kawo ci gaba a jihar Katsina, domin Dr. Dikko Umar Radda shine mutum na farko a jihar Katsina wanda yake iya yana gwamna zai iya shiga daji a yi faɗa ko a ce zai je a yaƙi 'yan ta'adda masu kashe mana 'ya'ya da ƙanne da 'yan uwa a cikin daji. Kuma ko shekaran jiya muna tare da shi, gwamna ya raba mashina sama da 750 domin a tallafa wa manoma su je su ci gaba da taki wajen guda buhu 7,000, su je su ci gaba da aikace-aikace. Kuma gwamna ya yi ƙoƙarin kafa ƙungiya wadda za ta kare a mutanenmu daga wannan kidnapping, wadda ya siya musu babura, ya musu uniform. A gwamnatin Dr. Dikko Umar Radda, ko jiya muna tare da matashi mun je mun halarci wani taro wanda a Daura Local Government na likitoci ne akan rashin lafiya da ake fama da ita na sankaran mama, wanda ita kanta uwar ɗaki mai girma gwamna ta ba da gudunmawa sosai. Kuma kullum ba dare ba rana gwamna, ban taɓa jin wani gwamna a shekaru na ba dai ya yi furuci kamar irin wanda gwamna ya Dikko Radda.
Amma duk da kake magana cewar an samar da tsaro, har yanzu fa ana ganin cewar akwai wasu wurare a cikin jihar Katsina da suke fama da wannan matsala ta tsaro. To ya aka haihu a ragaya ke?
Eh, ai dambu in yayi yawa bai jin mai, amma duk da haka al'umman sun sani in za su faɗi gaskiya, gwamna yana iya bakin ƙoƙarin shi. Kuma shi dama jajircewar da yake yi, ina mai tabbatar ma jajircewar da gwamna Dikko Umar Radda yake yi, ya faɗa cewar in dai har al'umma sun ga bai cancanta ba, kada su zaɓe shi a gaba. Ka taɓa jin wani ɗan siyasa ya wannan furucin? Sannan gwamnanmu shine gwamna na farko, Dikko Umar Radda, wanda ya faɗa cewar duk wanda ya shigo mashi ofis da babbar riga ya zo nema wani muƙami don son zuciya ko kuma wani abu, ba zai bashi ba, ba kuma ya goyon bayan wannan. Dr. Dikko Umar Radda ya faɗa ko mun talaucinka, ko waye kai, ko mai shahara ne, in dai Allah ya sa ka cancanta kuma ya ganka, zai baka, kuma mai alheri ne. Dan ni ɗin nan bai daɗe da yi mini alheri ba wanda na ji daɗi ƙwarai da gaske. Gwamna, wannan waya ta hannuna masoyin gwamna ne ya ɗauka ya bani ita sabuwa a kwali. Kuma gwamnanmu na Katsina ko da yaushe Dr. Dikko Umar Radda ina mishi fatan alkhairi, saboda ya samu jagorori ne na siyasa wanda su burinsu kawai a taimaki al'umma, irin su Alhaji Right Honorable Alhaji Yawo Umar Gwajo-Gwajo, ga su nan irin su Alhaji Yusuf Bello Mai Aduwa, ga su nan irin su Honorable na Allahu, ga su nan irin su Injiniya Abba Yusuf Mai Aduwa, irin su Yusuf Rabiu Jirɗeɗe. Akwai Mustapha Rabo Musa, shi ma ɗan majalisa ne wanda kullum burin shi a Katsina ta yaya za a yi ta ci gaba. Honorable Mustapha Rabo Musa, ɗan majalisar dokoki na ƙaramar hukumar Mai Aduwa, ina mishi fatan alkhairi domin kullum burin shi ya kawo ci gaba da tsaro a yankin ƙaramar hukumar mu. Sannan shi ma mai girma gwamna baya iya bacci komin dare, burin Dr. Dikko Umar Radda ya ga Katsina ta ci gaba. Kuma alhamdulillah, Katsina an samu ayyuka na alkhairi. Gwamna ya bada, ya kula da lafiya, an inganta asibitoci, gwamna ya bada magunguna, gwamna ya kiwo, ya taimaka wa harkar noma da kiwo, sannan yana ƙoƙari akan kawar da kidnapping da ta'addanci a jihar Katsina.
To wannan abin da za mu faɗa, addu'a da zan yi mai wannan shekara ɗaya da ya yi, Allah ya taimake mu bayan ya gama wannan huɗun ya ƙara yin wata huɗu domin ya seta mana jihar Katsina.
Amma wasu na ganin cewar har yanzu fa duk wasu irin tallafi da ake gani a wasu jihohin domin ganin cewar an rage wa al'umma raɗaɗi kuma an ba su damar da za su samu walwala, shi ana ganin cewar a jihar Katsina kamar babu irin waɗannan abubuwa.
A'a, sai dai in baka bibiya. Gwamnanmu da ya fito yana rabawa mutane abinci a kan titi, gwamnanmu da bai fiye bin protocol ba ma sosai, saboda shi gurin shi ya za a yi komun talaucinka ba zai wulaƙanta ka ba, kuma ya riƙa bi yawo local government local government ana rabawa mutane abinci. Shine gwamna na farko fa da yake yawo a tafi da shi a rabawa mutane abinci. Kuma duk in gwamnan bai baka aiki sai ya bibiye ka domin ya ga an fita haƙƙin al'umma. Wannan ba ƙaramar nasara ba ce ba. Wannan inda za ka duba ka je ka samu 'yan midiya a Katsina kamar irin su Isa Miqdad, za su gaya ma tasirin gwamnan Katsina da kuma abubuwan da ya na alkhairi. Shi Isa Miqdad ya san gwamnan mu Dikko Umar Radda ya kamanta adalci. Shi ma kuma Isa Miqdad ina mai fatan alkhairi domin in ya samu ciyaman na ƙaramar hukumar Katsina zai zama adali mai son ci gaban al'umma. Wanda mu duk abin da muke faɗa mun san gwamnan mu ba ƙarya muka yi ba, kuma ba mu kai shi inda Allah bai kai shi ba. A'a, gwamnan mu matashi ne kuma yana kishin matasa Dr. Dikko Umar Radda. Burin shi ta ya za a yi jihar Katsina ta ci gaba. Gwamnan mu babu ruwan shi da zuwa wai ya ce ya zo ya goyi bayan rashin gaskiya. Gwamnan mu an ce za a kashe shi, Dr. Dikko Umar Radda, da shi da gwamnan Zamfara an ce ba su da kunya za a kashe su, saboda sun fito sun ce ba za su yarda da wannan kidnapping da ake yi ba, kuma ana zuwa ana yayyanka mana mutane a cikin daji, ana ɗaukan mutum. Ka duba ka ga Ubangiji ya ce wa laqad karamna bani Adam, amma yanzu wai ɗan adam ne ake wa cinikin shanu a daji, a riƙe ka, ɗan uwanka suna ji suna gani, wani babu abincin da za a ci ma sai an fita ake nemo a kawo gidansu, kuma an riƙe shi a daji an ce a kawo miliyan 10. Gwamnan mu ne ya fara buga ƙirji da Dikko Umar Radda, ya ce shi baya goyon bayan sulhu da 'yan ta'adda, don me yasa suna zuwa suna kashe mutanen mu zai yi sulhu da su? In ya sulhu da su ai kamar ya ji tsoro ne. Gwamnan mu a shirye yake da mutuwa, ya faɗa wa mutane ba wani sabon al'amari ba ne, tabbataccen al'amari ne dama mutuwa.
Me saƙonka na ƙarshe?
To, saƙona na ƙarshe, ina godiya ga gwamnan Katsina Dr. Dikko Umar Radda, ina godiya ga Right Honorable Yawo Umar Gwajo-Gwajo, ina godiya ga Malama Rukayya Yawo Umar Gwajo-Gwajo, likita wadda take taimakawa jihar Katsina ita ma. Hajiya Rukayya Yawo Umar Gwajo-Gwajo, muna miki fatan alkhairi. Kuma shi kanshi gwamnan ina so in gaida matar shi Hajiya Zulaihat First Lady da kuma zinariyar gwagware Hajiya Fatima Dikko Umar Radda. Ina so in yi wannan amfani da dama in yi wa al'umma godiya da irin haɗin kai da cooperation, haɗin kai da suka ba mu ganin an zaɓi gwamna Dikko. Kuma ina so a ci gaba da yi mishi addu'a, Allah ya iya mishi. Kuma ba abin da ya gagari Allah, ba abin da ya gagari addu'a wajen Allah. Al'ummar jihar Katsina mu ɗaga hannu bibi mai addu'a ga Ubangiji domin ya kawo mana sauƙi, ya ƙara kawo mana ƙarshen wannan tashin hankali da ta'addanci na jihar Katsina.